Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin rahma, annabin tsira, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa mabiya wannan makaranta Alfurqan Ta'alim TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu na littafin Kitabu Tauhid na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab alaihi rahmatullah, wanda mun karanta Kitabu Tauhid, wanda shine kamar shimfiɗa ko mu ce muqaddima ta mai wannan littafi, wanda ta haƙiƙin abin da za mu faɗa game da wato abin da babin ya ƙunsa shine haƙiƙanin ma'anar tauhid. Haƙiƙanin ma'anar tauhidi. Kamar yadda muka ambata a baya, ayoyin da ya kawo da athar da ya kawo, misali, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya gaya mana hikimar halittar mutum da aljan shine saboda Allah shi kaɗai. Da wannan muka gane haƙiƙanin tauhidi shine barin shirka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kaga da aka ce ku bauta wa Allah, sai da aka ce ku nisanci ɗagutu. Wa abudullaha, sai aka ce wala tushriku bihi shay'a. Duk inda aka hana, aka umarce ka da ibada, sai a dawo a ce to kar kai shirka. Da wannan ne muka fita da sakamakon cewa haƙiƙanin tauhidi shine me? Barin shirka da Allah subhanahu wataala. Me ake nufi da barin shirka? Ka kiyayi jinginawa abin halitta aikin da Allah kaɗai ke iya yi, ka ce shi ma na iya yi. Ka kiyayi jinginawa abin halitta siffofin Allah ko sunayensa. Na uku, ka kiyayi jinginawa abin halitta wato bauta, haƙƙin bauta. Abin da ake wa Allah na ibada, ka kiyayi ainihin wato ko yi wa wani Allah. Mun yi riga mun yi bayani a baya, da haka a nan muka gane haƙiƙanin tauhidi shine barin shirka. Sai dai mun faɗa unwanin wannan littafi, mawdu'in wannan littafi shine ta haƙiƙin tauhidul ibada, shine tauhidul uluhiyya. Kasancewar mushrikai waɗanda Allah ya aiko musu da annabawa ba sa musu, ba sa inkarin kasancewar Allah shine al-Khaliq, ar-Raziq, al-Mudabbir. Jayayyar su da taurin kansu akan me? Tauhidul ibada ne. Suna jin cewa duk da Allah ne halicci sammai da ƙasai, amma kuma a iya bauta waninsa da sunan kamun kafa. To wannan shine mawdu'in wannan littafi. To bayan mala ya gama sai ya ce fihi masail, a cikinsa akwai masaloli. Me ake nufi da masail? Al-masail jam'i ne na mas'ala. A nan gurin ma iya kiran waɗannan almasail ɗin da fa'idojin da aka yi istinbatsi daga cikin babin da ya gabata. Alfawa'idul mustanbata al-multaqata min al-babi sabiqa. Fa'idojin da aka cicciro, aka tsinto daga cikin babin da ya gabata. Wannan shine haƙiƙanin masail, abubuwan da muka fa'idantu da su, muka gano a ƙarƙashin wancan babi. Malam ya ce al'ula, mas'ala ta farko, ma'ana fa'ida ta farko, al-hikmatu fi khalqil jinni wal ins. Hikimar halittar mutum da aljan. Menene hikimar samar da mutum da aljan? Shine tauhidi. Ya aka yi muka gane tauhidi? Dan tauhidi aka halicci mutum da aljan. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki liya'buduni shi ya tabbatar man da haka. Athaniya, mas'ala ta biyu, anna al-ibadata hiya at-tauhid li'anna al-khusumata fihi. A cewa mas'ala ta biyu, fa'ida ta biyu da muka samu, mun gano cewa ibada ita ce haƙiƙanin tauhidi. Wato ibada ita ce tauhidi, afwan, me ake nufi da ibada? Shine tauhidi. Abinda malam yake nufi a nan shine ibada al-mu'tabara. Ba a kiran ibada da ibada sai idan wannan ibada tauhidi ce. Domin ibada kala biyu ce. Akwai ibada wacce take kunshe da tauhidi, ta kuɓuta daga dukkan shirka. Akwai kuma ibada wacce aka cakuɗa da shirka. Abinda Kiristoci suke a coci, suna bauta, suna kiran Allah, amma suna kiran Jesus. To wannan kaga ibada ce da aka cakuɗa da shirka. To wannan ba a kiran wannan ibadar da ibada a shar'ance. Bautar wani Allah a wajen Allah wannan hauka ne, aikin banza mutum yake yi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk wanda yake bautar Allah, yake bautar wani Allah, to wannan bautar da yake wa Allah sunanta babu. Saboda me? Ibada a karɓaɓɓiya a wajen Allah hiya tauhid, ita ce tauhidi. Duk ibadar da ba tauhidi a ciki, shirka ta ratsa a ciki, to wannan ibada ɗin ba ta zama ibada a wajen Allah. Shi yasa malai ce li'anna al-khusumata fihi, domin kuwa a cikinsa ne jayayya take. Ma'ana jayayya tsakanin annabawa da al'ummomin da suka saba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi jayayya da ne da mutanensa, ba wai akan su yadda akwai Allah ba ko su yadda Allah ne mahaliccinsu ba, a'a, an wuce wannan, sun san wannan. Jayayyarsa da su shine su yadda su bauta masa shi kaɗai, su daina shirka da wani Allah.
Daga nan za mu gane me dalilin da yasa masu shirka suke shirka da wani Allah, suna ne da sunan kamun kafa. To tun daga nan za mu fa'idantu da cewa duk masu shirka da Allah, waɗanda suke bautar gumaka ko mala'iku ko annabawa, suna bauta wani ne da suke riya cewa wannan ɗin yana da kusanci da Allah. Kaga kenan asali neman girman Allah, neman yardar Allah ta kai su ga bautar wani Allah. Me nake nufi da haka? A zaton su tsarin Allah irin tsarin bawa ne. Sai ka yi kamun kafa da wani, ma'ana ka bautawa wani, wannan ɗin ya yarda da kai, sannan Allah zai karɓi aikin. Kaga wannan shirka ne da Allah subhanahu wataala. Sai suke Kiristoci suke ganin Isa ɗan Allah ne, ya cancanta a bauta masa. Ƙuraishawa, kafiran Ƙuraishawa suke ganin cewa mala'iku ‘'ya'yan Allah ne mata, don haka sun cancanta a bauta musu don a samu kusanci da su, afuwan, don a samu kusanci da Allah ta hanyar su. Kamar yadda idan kana da ubangida, kana hidimta wa ubangidan, sai ka tafi kuma ka riƙa hidimtawa ɗansa sosai, domin uban ya ga kana hidimtawa ɗan nasa, sai yadda da kai, ko kuma ɗan ya ma hanya a wajen uban. Kaga Allah ba za a masa irin wannan tsarin ba. To saboda haka malam ya ce li'annal khusumata fihi, domin a cikin sa ne jayayya take, ma'ana a cikin tauhidi, tauhidul ibada. Duk annabawan da Allah ya turo tun da kan Annabi Nuhu har zuwa kan manzon Allah, ba su zo dan su ce tabbatarwa da mutanen su Allah ne mahaliccin su ba, sun san wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Duk abin da ka tambaye su za su ce Allah, Allah. Gashi ko suna rantsuwa da Allah, suna rantsewa da shi. To ta aka yi ma Kirista ya ce Isa dan Allah ne da bai yadda akwai Allah ba? Ya aka yi su Abu Jahil suke cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata? Kaga da ba su yadda akwai Allah ba, da ba su jingina masa da ba. To saboda haka yadda akwai Allah, yadda Allah ne mai kashewa mai rayawa, duk kafirai sun yadda da wannan, mushrikai. Sai dai rigimar da ake da su shine su yadda cewa ibadar da za su yi, wato tauhidul uluhiyya, kar su juyar da ita ga wani Allah, su yi wa Allah bauta shi kaɗai. A nan ne kuma suke ganin sam ba zai yiwu ba. To a nan ne fa jayayya ta faru tsakaninsu da annaba. Shine ma'anar li'anal khusumata fihi. Athalitha, mas'ala ta uku, anna man lam ya'ti bihi lam ya'budillah, cewa duk wanda bai zo da shi ba, ma'ana wanda bai zo da tauhidi ba, to bai bauta wa Allah ba. A nan gurin abin da malam yake nufi, idan alkiyama ta tashi, Kirista zai je wa Allah ya yi ibada, ya bauta wa Allah, ya har azumi suke yi. Ƙurayshawan Maka za su je, har hajji suke yi, har zakka suke yi irin tasu. Su je wa Allah da wasu ibadoji akan addininsu na shirka. Wanda yake da'awar musulunci zai je wa Allah da ibadoji, yana da'awar cewa yayi sallah, yayi azumi. To amma matsalar sun cakuɗa aikin da shirka. Shi Kirista yana kiran Isa, mushrikan Makka suna kiran mala'iku, gumakan da suka kira da suna mala'iku ne, ‘ya'yan Allah ne mata. Shi kuma wancan mai da'awar musuluncin yana kiran shehinnai, idan buƙatarsa ta tashi yana kiran wani Allah, zai faɗi shehu, wataƙila ma har yana iya wa hoton shehu sujjada. Kaga shirka yake da Allah. To duk wanda bai je wa Allah, kaga wannan ba muwahhidi ba ne. To duk wanda ya je wa Allah babu tauhidi tattare da shi, lam ya'budillah, to bai bauta wa Allah ba. Me ake nufi da bai bauta wa Allah ba? Zai tashi sahu ɗaya da waɗanda suka yi baccin su, suka ce ba ma su yadda akwai Allah ba, balle su bauta masa. Shi ma da ya bautar aikin banza yayi. Saboda me? Saboda me? Annal ibadata hiya tauhid. Ka gani, ba zai yi a ce ibada ibada bace sai inda tauhidi. To saboda haka malam ya ce anna man lam ya'ti bihi lam ya'budillah, wanda bai zo da tauhidi ba kawai bai bauta wa Allah ba. Allah ya masa rahma ya ce fa fihi ma'ana qawlihi wala antum abiduna ma a'bud. A cikin wannan mun fa'idantu, mun gano ma'anar faɗin Allah maɗaukakin sarki, wala antum abiduna ma a'bud. Annabi Muhammad Allah ya ce masa ka cewa mushrikai wala antum abiduna ma a'bud. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Ka ce musu ba ku kasance masu bautawa abin da nake bauta ba. Me yasa aka ce haka? Tare da cewa mushrikan Makka suna da'awar suna bautar Allah ne su ma. Allahn da Annabi Muhammad ya ce ya aiko shi, suna da'awar su ma shi suke bautawa. To amma Allah ya ce ka ce ba ku zama masu bautar abin da nake bautawa ba. Saboda me aka kore ibada su tare da suna yi da sunan ibada? Saboda sun yi shirka. To wannan shine abin da malam yake nufi, shine abin da wannan aya take nufi. Abin da ya fito da haka shine abin da muka faɗi a baya. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, al-hikmatu fi irsalir rusul. Hikima game da aiko da manzanni. Me hikimar aiko da manzanni? Shine tauhidi, barin shirka. Mun fa'idantu da wannan mas'ala din, mun gano wannan fa'ida din cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ainihin wato ku Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at. Kaga kowane manzo abin da yake faɗi shine abautawa Allah ake yi dagutu. Da wannan muka gane ba a aiko da manzanni dan komai ba sai dan su koya mutane tauhidi, a bar shirka da Allah. Duk abin da ka san annaba sun umarce ka, i sallah, i azumi, bar zina, bar shan giya, bar caca, bar ƙarya, duk dan a hidimtawa tauhidi ne, dan a haƙaƙe tauhidi ne. Al-khamisa anna risalata ammat kulla umma. Mas'ala ta biyar cewa me manzanci ya game kowace al'umma, ba wata al'umma da manzo bai je mata ba. Kowace al'umma ala wajhil umum annabi Allah ya aika musu da manzo, yana kiransu da bautar Allah shi kadai, ya kuma nisa ya afwan ya kuma yana kuma kiransu zuwa ga barin shirka. To wannan cewa faɗin Allah wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, adan muka gano wannan fa'ida ta cewa annar risalatu ammat kulli umma. Sai dai abin da ake nufi da kulli ummatin ana nufin ala wajhil umum, amma hakan ba zai hana a samu wasu mutane 'yan ɗaiɗaiku ba tare da an tura manzo ga wannan al'ummar, amma su suna cikin surƙuƙin daji ko saman dutse ko wani ɗan zamani takaitacce da za a samu jahilci a wannan lokacin, mutane ba san annabta ba. Waɗannan su ake kira da suna ahlul fatra. Sai zama to kullu ummatin ana nufin a gama gaba ɗaya, ba zai yi a samu al'umma ba a ce gaba ɗaya wannan al'ummar wani mai gargaɗi a rasa wani mai gargaɗi ya je mata. Dole sai an samu, sai dai saƙon ya iya kaiwa ga wasu, ya iya bai kai ga wasu. Waɗanda ya kai gare su hujja ta tsaya a kansu, waɗanda bai kai ba har suka mutu akan wannan ɓata da jahilci, waɗannan za su shiga cikin ahlul fatra. Su ne waɗanda za a yi wa imtihani ranar gobe alkiyama, za a jarraba su, in sun ci jarrabawa a can su tafi aljanna, in sun faɗi kuma su tafi wuta. Allah ya masa rahma ya ce as-sadisa anna dinal anbiya'i wahid. Mas'ala ta shida shine addinin annabawa guda ɗaya ne, domin Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah. Kaga magana ɗaya suke faɗi, kowane manzo in ya je kira yake zuwa ga tauhidi. Da wannan muka gane addinin annabawa ƙwaya ɗaya ne, ana nufin aqidar su, amma abin da ya shafi ash-shara'i al-furu' a iya samun saɓani. Wato misali, kowane annabi Allah ya umarce shi da tauhidi da sallah, amma yanda za a yi sallah ɗin, ko kuma hukuncin ɓarawo in yayi sata, ko abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure, wannan sukan iya bambanta daga waje zuwa waje da zamani zuwa zamani. Amma haƙiƙanin abin da ya shafi usul na imani da makarimul akhlaq da sauran abin da ya shafi ibada wanda suka shafi arkanul islam, dukkan annabawa akan abu ɗaya suke. Wannan kenan. Sai dai kaifiya ɗin tana iya bambanta, ma'ana yadda za a yi sallar ta iya bambanta, yadda za a yi azumin sa iya bambanta, tare da an umarci kowane annabi, ko mu ce kowane annabi ya umarci al'ummarsa da bautawa Allah shi kaɗai a bisa doron arkanul islam. To bayan nan Allah ya masa rahama ya ce as-sabi'a, mas'ala ta biyar, al-mas'alatul kabira anna ibadatallahi la tahsulu illa bil kufri bit taghut. Mas'ala ce babba, ma'ana tana da kyau a kula da ita, jadiratun bil mulahaza, cewa bautar Allah ba ta yiwuwa, shine la tahsulu din, ba za ta samu ba sai in an kafircewa dagutu. Me yake nufi da wannan? Yana nufin wato duk inda ka kai da ibada, in baka kafircewa dagutu ba, ko da baka bauta wa ɗagutun, amma a ranka kana jin masu bautarsa su ma sa iya shiga aljanna, to kai ma ba ibada kake ba. Kamar yadda wanda yake bautar Allah kuma yake bauta ɗagutu, ma'ana yake bauta wani Allah, ba bauta yake ba. Kai ma ɗin da kaje kake bauta wa Allah, baka bauta wani Allah, amma baka ji a ranka cewa wancan wanda ake bauta wanda ba Allah ba bai cancanta ba, mai bautar wani Allah kafiri ne ba, to kai ma ba bauta kake ba, hukuncin kaɗai da wancan mushrikin da wanda ya ƙi ma bautar Allah saboda bai da Allah ba. To wannan shine ma'anar anna ibadatallahi la tahsulu illa bil kufri bit taghut. Bautar Allah ba za ta faru ba, ba za ta faru, la taqa'u shar'an, ba ma za ta fito ta samu ba a matsayin bauta sai idan an kafircewa ɗagutu. In har ba a kafircewa ɗagutu ba, ko an yi daidai yake da ba a yi ba. Allah ya masa rahama ya ce fafihi ma'ana qaulihi ta'ala, a cikinsa akwai ma'anar faɗin Allah, ma'ana cikin wannan mas'ala ne muka fahimci ma'anar faɗin Allah, faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al. Duk wanda ya kafirce wa ɗagutu, ma'ana wani Allah, wa yu'min billah, kuma yi imani da Allah cewa Allah kaɗai ne cancanta abota masa, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, haƙiƙa yayi riƙo da igiya. In an ce al urwa, igiya ɗaya ne daga cikin suna na igiya, jam'in ta shine al'ura, al'ura, amma mufrad shine al'urwa.
Faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, yayi riko da igiya mafi ƙarfi. Allah ya ce lam fisaba laha wallahu sami'un alim. To kaga wannan yana nuna maka cewa me? Dole mutum ba zai zama mai ibada ba sai annafi wal ithbat. Ka kore bauta daga wani Allah, ka kuma tabbatarwa da Allah shi kadai. Athamina, mas'ala ta takwas, anna daguta amun fi kulli ma ubida min dunillah, cewa dagutu ya game duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba. Amma akwai kaidi cikin wannan itlaqi din, shine za mu ƙara ƙaidin wa huwa radin, alhalin yana mai yarda da wannan bauta din. Domin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, duk da yake an bauta masa, ba za mu ce masa ɗagutu ba, saboda me? Ba shi yasa a yi wannan ibada ba. Sai idan har da yaddarsa aka yi wannan bauta. Haka babarsa Maryam ba za a ce masa ɗagutu ba, domin ba da yaddarsu aka yi ba, a balle a ce haka. To shi yasa za mu ga cewa ya zo a hadithi cewa mushrikai sun je sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, yo ai ku kai a Qur'anin ma Annabi Isa an ce dan wuta ne. Suka jawo suka ce, gashi ka ce ka karanta kana cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da ababen da kuke bauta wanda ba Allah ba makamashin wutar jahannama ne. Suka ce to kaga tunda Kiristoci suna bauta wa Isa, kenan dan wuta ne. Abin da waɗannan Kiristoci suka jahilta shine a cikin ayar cewa aka innakum wa ma, ba a ce wa man ba. Inda ce aka yi wa man, to sai a ce Isa ya shiga, amma da aka ce wa ma, kaga yana koma ne zuwa ga ghairul aqil, yana koma zuwa ghairul aqil, kamar gumaka da duwar watsu, duk su ake nufi za su zama makamashin wutar jahannama. Kaga Isa shi ba mahaukaci ba ne, ta aka yi wa ma ta'buduna, abin da yake ba mai hankali ba. To idan an ce ai ana iya samun masu bautar aljanu da masu bautar wasu mutane haka, kuma su ma waɗannan mutanen sun yarda da wannan bautar da ake musu. Kaga in ka ce wa ma ta'buduna, an ce li ghairil aqil ne kenan. Misali wanda ya je bautawa aljani, aljani ai aqil ne, shi ma ya fita daga cikin wa ma ta'buduna din kenan. Haka wanda ya bautawa wani mutum wanda ya kira da abauta masa, shi mutumin, kamar masu bautar Fir'auna, su ma ai aqilun ne. Kaga kenan su ma ba su shiga cikin wannan ayar ba. Kenan Fir'auna da wani aljani ko wani mutum da ya kira abauta masa ba za su ƙone a wuta ba, tunda ka ce ma din da ghairul aqil ce. Amsar da za mu ba da game da wannan shine, wannan ma din ana amfani da ita waje biyu. Ko dai shi wato ghairu aqil din zai iya zama ghairu aqilun ne haqiqatan, zai iya yiwa kuma ya zama ghairu aqilin ne hukuman. Ghairu aqil haqiqatan, mahaukaci ne, zallar mahaukaci a haƙiƙa, ƙwaƙwalwar babu, kamar mu kwatanta ainihin wato shi dutse ɗin ko gumaka waɗanda Allah bai mahalicci hankali a jikinsu ba, ɗaya kenan. Amma mahaukaci wanda ya haukace, wannan baya cikin lissafi. Wannan kenan. To akwai kuma ghairu aqil hukuman, wanda yake ana kiransa da suna mara hankali amma a me? A hukunci. Duk wanda ya kira da abota masa mahaukaci ne, amma ba hauka na cewa ba a halicci hankalin a jikinsa ba irin yadda ba a halitta a jikin dutse ba. A'a, rashin hankali na son zuciya. Yayin da ya yadda abauta masa, sai zamana da shi da dutse sun zama ɗaya. Yayin da ya yadda da abauta masa, da shi da waɗancan gumakan da ɗaya. Gunki bai hana abauta masa ba, dutse bai hana abauta masa ba, saboda ba shi da baki, ba shi da yanda zai hana, ba shi da hankalin da zai hana. Yayin da mutum mai hankali ya amince da abauta masa, shi ma daidai yake da waɗannan abubuwan waɗanda suke gairu aqil ne. Shi yasa aka ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. To saboda haka za mu ga cewa a wannan mas'ala anna ɗaguta amun fi kulli ma ubida min dunillah, umumin da ke cikin ayar za a keɓance Isa da Maryam da duk wanda aka bautawa ba bisa yaddarsa ba. In ka ce su ma duwatsun ba da yaddarsu ba, amma amsa da za mu baka suna cikin ghairul uqala, domin a ƙa'ida dama Allah ce wa qudu hannasu wal hijara. To saboda haka a wannan iskalin ya kau. Saboda haka anna taguta amun fi kulli ma ubida min dunillah, cewa ɗagutu ya game da duk wanda aka bauta wanda ba Allah ba. A wannan shi ma na cikin abin da muka fa'idantu da shi. Ina gani sai mu dakata a nan. Idan Allah subhanahu wataala ya kai mu a darasi na gaba, da na zace zai yi mu ƙara shi, mu karance almasail din jami'a kullaha, sannan kuma mu koma zuwa ga babi na gaba duk a yau. To kuma ashe ba zai yiwu ba.
Mu jira insha Allahu ta'ala a darasi na gaba za mu ƙarasa karance masail ɗin, sannan kuma mu shiga babi na gaba. Abin da nake so mu fa'idantu da shi, wannan babin da muka karanta da dukkan masail ɗin da aka fito da su daga ciki suna nuna maka me? Haƙiƙanin tauhidi shine barin shirka. Duk wanda ya saka shirka a cikin ibadarsa, to zai tashi ranar gobe alƙiyama a tare da waɗanda ba ma su bauta wa Allah ɗin ba. Duk wanda ya sake shirka ta shiga aikinsa, aikinsa ya ɓaci. Ka gani, Allah ya ce: "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin." Ya ma'aikin Allah, an maka wahayi da ma 'yan bayanka daga cikin manzanni cewa in ka kuskura kai shirka, ma'ana ka haɗa bautar Allah da wani Allah, abin da ake wa Allah na ibada ka ce a iya wa wani, Allah ce la yahbatanna amaluk, to aikinka da ya rushe, in ji Allah. Kuma wala takunanna min al-khasirin, za ka kasance cikin asararru. Sai Allah ya ce bal, bari wannan zance, magana shirka wannan kayi nisa daga haka. Allah ce ubudullaha, ka bautawa Allah. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Ka bautawa Allah shi kadai kuma ka kasance daga cikin masu godiya. Menene godiya? Tsayawa kan bautar Allah shi kadai, shi zai haƙƙaƙe cewa ka godewa Allah me bisa ni'imar da ya maka ta halitta samar da kai da babu kai. Amma idan ya samar da kai kaje kake bautan waninsa, baka gode masa ba subhanahu wataala. Ala ayyi halin, tauhidi ma'anarsa shine barin shirka. Duk wanda ya sake yayi shirka, hukuncinsa ɗaya da wanda bai bauta wa Allah ba. Allah Ubangiji muke roƙo da ya mana gamda. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.